Ba sati 3 ba nan aka zo aka kashe mutum 49. Sannan su mutane gari muna ba su shawara, batun maganan sa kai ko vigilante su shiga cikin daji su ƙona gidajen Fulani ko su kashe Fulani sun zo cikin gari, ba hanya ba ce wadda za a samu sauƙi, domin mutanen sun yi su makamai. Su bindigar zari ruga suke amfani da ita, su ko wannan machine guns gare su. To saboda haka, duk da halin da muke ciki a halin yanzu na rauni akan yawan jami'an tsaro da kayan aiki, duk da haka ya fi sauƙi a bari hukuma ta yi aikin da ya rataya wuyanta wanda Allah ya ɗora mata.
To, Your Excellency, ka faɗi irin halin da ake ciki na tsaro, da alama dai akwai koma baya. To, ko a ɓangaren kuma hukunta, wani ƙoƙari kuke na ganin abubuwan nan sun daidaita, al'umma sun samu sawaba?
Mu a matsayinmu na gwamnati, duk taimakon da ya kamata mu ba sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense na kuɗin abinci da allowances da wurin zama, mun yi, muna yi, kuma duk wata muna bayarwa. Sannan a cikin wa'anda muke amfani da su wajen tsaron daji, akwai su ma abubuwan da muke kashewa, muna amfani da wasu mutane don su taimaka wajen tsaron dajin da iyakokin da suka yi iyaka da dajin. Wannan shi kaɗai ne inda abin da mu a gwamnatance za mu iya yi, tunda hukumar soja ba ƙarƙashin gwamnati take ba, hukumar 'yan sanda ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, hukumar civil defense ba ƙarƙashin gwamna, ikon gwamna suke ba. Za su ɗauki umarni, amma umarnin da shugabanninsu da suka aiko su suka ba su, suka ce su ɗauka. Kuma duk yadda suka so su yi abin nan, gaskiya sojan da suke nan na ƙasa na yanzu, gaskiya ni ina ganin ƙoƙarinsu, amma ba su da yawan da ya kamata, ba su da kayan aiki. Wannan ya ga gaskiya kenan.
To, Your Excellency, akwai wani ƙoƙari da kuke da sanar da ita gwamnatin tarayya, kuma musamman su shugabannin sojojin da 'yan sanda wanda mallakin gwamnatin tarayya ne, na ganin an ba su cikakken umarni da za su kare rayuka da dukiyoyin al'umma?
Na farko dai mun yi meeting a gwamnoni na jihar Arewa maso Yamma, mun yi meeting a gwamnoni na jihohin Arewa wanda wannan matsala ta addaba. Sannan kuma akwai rahoton na 'yan security wanda yake hitowa kullum, da yawan mutanen da aka kashe, da yawan garuruwan da aka yi attacking, da yawan dabbobin da aka sata. Wannan report kullum yana tafiya Abuja kamar yadda ake ba mu kuɗi. Kuma su ma jami'an sojoji da 'yan sanda da suke nan suna da cikakken bayanin da suke kai wa shugabanninsu akan halin da ake ciki. Saboda haka hukumomin da abin ya shafa na soja da 'yan sanda suna cikakken bayanin abin da ke faruwa a jihar.
Matsayinka na gwamnan jihar Katsina, shugaban ƙananan hukumomi 34 baki ɗaya, irin wannan hare-hare da ke laƙuma rayukan mutane, ya kake ji idan irin wannan rahoton da suke zo maka?
To ai na fi kowa zama cikin tashin hankali, saboda jama'an jihar Katsina sun zaɓe mu, sun zaɓi jam'iyyarmu da ta tabbata mu tsare rayukansu da dukiyarsu da mutuncinsu, kuma aikin da ya kamata gwamnati na farko ta yi kenan. Saboda haka ni na fi kowa zama cikin tashin hankali, saboda kamar yadda Hausawa suke cewa, bayan tiya akwai wata caca. Za mu tsaya gaban Allah, za a tambaye ni duk wani mutum da ya mutu ko aka ji mashi rauni, sai an tambaye ni, ni wani ƙoƙari na yi na kare lafiyar shi. Fata nake Allah shi bani ikon amsa wannan wadda ita ce duk wanda yake ta bani ikon yi ina yi.
Amma maganar control na security agencies, to wannan magana ce is under the federal constitution, exclusive list na federal government.
A cikin makon nan 'yan majalisun nan jihar Katsina sun yi wani zama wanda suka koka game da yanayin matsalar tsaron nan, inda aka ambato ɗaya daga ciki yana maganar kusan sun fi dogaro da jami'an tsaron da suke jamhuriyar Nijar, musamman yankin Jibiya, wanda sun faɗi gazawa gwamnati ta jiha da ta tarayya. Ƙarar me za ka ce?
To wannan ra'ayin shi ne. Su kansu jami'o'in sojojin Jibiya ba su da ikon shigowa Najeriya ba tare da izinin sojojin Najeriya ba. Kuma joint operation ne ake yi da sojojin Najeriya da sojojin Nijar. So in ba da yardar gwamnatin tarayya ba, ai ba ka da wani mutum zai waya soja ko ɗan sanda wata ƙasa shiga wata ƙasa ya aiki. Ina ganin kila ko rashin fahimtar yadda abin yake ne, ko kuma dai ban san dalili ba, amma dai ba su da ikon shigowa Najeriya sai sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya.
Ina ga Excellency, bari mu je ga tambayoyin da masu bibiyan mu a shafin na Facebook suka aiko. Akwai tambayar Yusuf Abdullahi mai cewa, me yake cewa, me zai hana gwamna Aminu Bello Masari ya ɗau matakai kamar yadda yake ɗaukar wa coronavirus game da fannin tsaro?
To aiwa, abin da ya sa ni ba ni da iko, cikakken iko kan ɗan sanda da soja. Ikon sayan bindigogin ba mutane. Duka wannan hurumi ne na hukumomin sojoji da hukumomin 'yan sanda. Mun rubuta musu, mun je mun gansu, kuma dai sun yi alƙawarin cewa in Allah ya kai mu gobe Asabar za a ga rundunoni na mayaka sun sauka Katsina. Muna fatan Allah ya sa haka ya tabbata.
Za a fara ganin canji kenan insha Allah.
In Allah ya yarda.
To za mu je ga tambayar Suleiman Hamisu Diki da ke Funtuwa. Ya ce me zai hana gwamna ya maido da 'yan sa kai, ganin suna ba da gudunmawa sosai saboda gazawar jami'an tsaro?
Matsalar 'yan sa kai, idan suka tai suka kashe Fulani biyu ko uku suka tai inda suke, Fulani za su ɗauko bindigoginsu su zo cikin gari su kashe mutum 100. Kamar abin da ya faru a Ɗan Musa sati 3 da suka wuce. 'Yan sa kai sun je sun ƙona gidajen Fulani. Duka wanda suka mutu ba su wuce mutum biyar ba. Amma da su da suka zo sai da suka kashe fiye da mutum 49. Saboda suna zuwa da makamai wanda su 'yan sa kai ba su da shi. Ba su da training ɗin, ba su da makaman, ba su da wato organization ɗin. Saboda haka ba mu ba da shawarar cewa shi ɗan vigilante garinsu yake tsarewa, ba wai ya tafi neman wani mai ɓarna ba. Ɗan vigilante, wani vigilante a gari da usur da komi a sanar cewa ga abin da ke ciki, wanda zai ɓoye ya ɓoye, wanda zai iya ɗaukar waɗansu matakai ya ɗauka. Babban amfani da 'yan vigilante yanzu kenan. Amma 'yan sa kai ba su da ƙarfi, ba su da makaman da yake za su iya fuskantar waɗannan bandits da suka anshi kuɗin kidnapping, suka sai da kuma shanu na sata suka saya suka zuba a cikin daji.
Bari mu je ga tambaya ta ƙarshe kan abin da ya shafi wannan sha'anin tsaro. Usman Abdullahi ke cewa an ambato mai girma gwamna wani bayani da ya a baya cewar an sasanta da 'yan bindigar nan, to akwai wanda an san inda suke ba su tare da gwamnati, ba su karɓi wannan sasanci ba. Me ake jira da su? Ba a markaɗe su baki ɗaya huta?
To wannan ya koma yanzu al'amarin ya dagule. Ko shakka babu akwai wanda har yanzu muna aiki da su. Akwai kuma masu ɓarnan nan an san su, an san sansaninsu, kuma in Allah ya yarda kwanan nan hukumomin sojoji za su dira musu kamar yadda suka yi mana alƙawari. Wannan dajin babu wani sauran mutumin kirki a ciki. Babu.
Masu ɗarɗarɗin suna ganin dai ba za a yi noma ba na ba su sare kenan.
A za a yi noma in Allah ya yarda.
To masu kallon, maudu'in mu dai kamar da kuka sani guda biyu ne, abin da ya shafi sha'anin tsaro. So kusan za mu taƙaita nan saboda yanayin lokaci. Za mu je ga abin da ya shafi yanayin corona virus.